Duk yanda mutane ke haba-haba da kai, ka mutu ka gani, wallahi za ka sha mamaki. Tambayi waɗanda iyayensu suka yi dukiya ko suka yi mulki suna ganiya suka mutu. Waɗanda masu dukiyan nan suka wahala suka taimaki rayuwarsu, sun taimaki danginsu bayansu. Za ka tara 100, 80, 90, 95, ba ce 100% ba, ba mai juyowa kan 'ya'yanka ko ya tausaya musu ko ya raga musu. Duk watsewa za su yi su rabu da su, duk watsewa za su yi su ƙyale su. Sun san ɗabi'an mutane haka yake, wallahi haka mutane suke. Ganin idanka ne suka tsaya. Wani da ya san ka san irin kullatan da yake maka a rai, wallahi ba zai iya haɗa fuska da kai ba, wallahi ba zai iya haɗa fuska da kai ba. Kuma ka sani, kar kake kallon shi, jira kake Allah yanda zai yi da shi. Akwai su da yawa.
Wani kes da aka kawo mana a sati 2 da ya wuce nan, yan uwa da yawa anan sun san abin da ya faru. Wani bawan Allah ne, abokinsa ne ya rasu. Abokinsa, wannan maganan ba ta wuce sati 2 ba. Abokinsa ne ya rasu. Yana daga cikin waɗanda aka sa wajen bincikan waɗanda suke bin abokinsa bashi. Sai ya je ya haɗa baki da wata mata, ya shirya mata ta zo ta ce tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. ‘Yar uwarsa ce, ya je kitsa mata. Yana fa daga cikin don aminci waɗanda su suke bincikan masu bin bashi. Sai ya haɗa baki da matar akan ta zo ta faɗi tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. Ya shirya mata, ta zo ta yi bayani a gun iyalan mamaci. Ta ce tana bin wani kuɗi na kaza da kaza da kaza da kaza, ta lissafa yadda ya shirya mata. Aka ba ta takarda ta sa hannu, aka ƙirga kuɗinta aka ba ta. Wannan da bakinta take gaya mini. Aka ƙirga kuɗinta aka bata. Da suka tafi, don daga inda ta karɓi kuɗin ma gidansa ta je, ya je ya same ta ya karɓi kuɗin, abinda ya bata wallahi bai wuce 1/3, bai kai 1/3 abinda suka karɓa ba. Ta tafi. Ta ce tun da ta karɓi kuɗin nan ta tafi gida ta gagara bacci. In ta kwanta ta ce haka take wayan gari tana tunanin yanzu kuma zaluncinta har ya kai kan mamata. Bayan sati guda sai ta dawo ta zo ta same shi, ta ce mishi, wani abinda muka yi nan ya dame ni, ni gaskiya na gagara samun sakat. Ta ce zan dawo ma da kuɗin nan da ka ban, ka haɗa da kuɗin da yake wajenka mu mayar wa mutanen nan. Ya ce mata wannan ai ba komi ba ne, karki wani ɗaga hankalinki, kaza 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 kaza. Haka ta tashi a cikin damuwa ta tafi. Wallahi da yin maganan sun da shi ma rasuwansa kwana 5. Wallahi abinda ta gaya mana.
In kana da rai kai ƙoƙarin kai wa kanka aikin alheri. Idan ka mutu manta suke da kai, ƴaƴanka ma wallahi manta suke. Watan sanal ahibbatu ba'da ashri, haka yace mai zuhudu, wa qad sirna izaman baliyati. Yace bayan kwana 10 matarka, ƴaƴanka duk sun manta da kai, kana can ka riɓe, sun manta da kai, ko addu'a ba za su yi maka ba. Dan haka in kana da rai, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin.
Wani bawan Allah da ya mutu mawadaci ne. Wallahi muna gun jana'izar kafin a zo a yi sallah, wannan motocin ɗaukan gawan suka tsaya. Wallahi dokta, wannan motan da aka ɗauke shi ko aikin gonansa ba za a je da ita ba. Allah wallahi ma ko aikin gonansa ba za a je da wannan pickup ɗin ba. Shikenan aka ɗauki gawan aka sa, duk manyan abokan sannan kowa yana cikin motarsa. Wa'annan yaran anguwa su suka cika pickup ɗin aka tafi da shi.
Ko mutum ɗaya cikin abokansa ba wanda ya shiga motar da aka ɗauke shi. Kowa da motarsa. Ka je makabarta shikenan, abin da ya rage su kawo muku shinkafa ma 'ya'yanka. Wani in ya tafi ya tafi kenan. Da kuma da ka samu ko abinci tare suke ci a cikin gida. Yanzu yaran ya da su rayu ba ruwansu. Kar ka yadda kama duniya wannan shigan, kar ka mata wannan shigan. Kana yi.
ألهاكم التكاثر
Eh haka ne.
زرتم المقابر.
Allah ya ce alhakumut takathur, tara dukiya, alfahari, ayi kaza. Allah ya ce ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir. Allah ya ce sai ga ku a makabarta. Allah ya ce kun kai ziyara. Eh, Allah ya ce kun ziyarci makabarta. Haka ne. Kar ka yadda. Wallahi malam, rayuwa tana cike da darussa, darussa masu yawa ga mai hankali.
Wato wani bawan Allah da ya rasu, da muka je a duba kayansa, hula ma kaɗai, hula kaɗai ɗaki guda ce. Sannan aka buɗe mana wasu akwatu, duk links ne. Aka buɗe wasu akwatu, dukkansu abin na agoguna ne, wasu ko sababbi ko buɗe su ba ba. Aka buɗe mana wani guri, wani set, shi kuma ainihin irin abubuwan nan ne na kwalliya, su ma kayan kwalliya kawai, gashi nan ɗakuna wajen uku. Sannan aka buɗe ɓangaren shaddodi da kayayyakin sawa, wasu sababbi ne ba a ma sa su ba, ɗinkakku ne sun fi kala 200. Ga kuma waɗanda an ɗinka an taɓa sa, ga kuma sababbin shaddodi a ajiye waɗanda ko cire su ba a yi daga leda ba, su ma musu ɗaki guda. Sannan ga motoci, malam, motoci, wata ma sai dai a ta wanke ta kawai, ba a hawa. Motoci sun kusa 20. Na ga yadda aka saka mutumin na a kabari da likafanin da aka yi masa, na ga irin duniyar da yake ci da irin duniyar da ya samu. Ce kai, Allah ya samu cika da imani. Ba wanda ya ce a sa masa agogo ɗaya ko zobe ɗaya ko links ɗaya ko shadda, ba a ce a masa likafani da ita ba. Irin dai wannan da ake wa kowa isi aka masa. Aka zuba, aka ɗan tara tudu, aka zuba. Wani ma yana ta sauri a gama, wanda yana da kuma abin mamaki, ana nan ɗin akwai matsayinsa da mukaminsa. Wasu sun fara tattauna, ni fa za a ba mukaminsa, ni za a ba fa matsayinsa, ina fa ciki, ina kamun kafa. Tun kafin a binne shi har an fara connection akan wa zai haye kujerarsa.